Mutane 46 ne suka gamu da ajalinsu sakamakon wani sabon harin 'yan bindiga wani ƙauye da ke can jihar Benue. Dakarun sojin ƙasar nan sun kuɓutar da mutane sama da 100 da aka yi garkuwa da su tare da lalata wasu haramtattun matatun mai guda 50. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci gwamna El-Rufa'i na jihar Kaduna da ya gaggauta biyan malamai da aka mai da su bakin aiki albashinsu. Da ƙetare, ƙasar Zimbabwe za ta haramta wa ƙasashe ɗaukar jami'anta matsayin ma'aikatan lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yammaci. Ya aka ji da yanayi na azumi? Da fatan Allah ya sada mu da falar da ke cikin watan na Ramadan. 15 ga watan na Ramadan shekara 1444 bayan hijira. Tafiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 6 kenan ga watan 4 na shekara 2023 meladiya. Ga labaran nan bi da bi kamar yadda aka tsara su. Tsohon gwamnan jihar Anambra kuma wanda ya yi takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar nan ta Labour zaɓen da aka kammala, Peter Obi, ya ce yana fuskantar matsin lamba na barin Najeriya. Obi a wata sanarwa ya zargi jam'iyyar APC da wasu hukumomin gwamnati da yunkurin karkatar da hankulan al'ummar Najeriya daga kurakuran da aka tafka a zaɓen da aka gabatar ta hanyar bata masa suna. Dan takarar jam'iyyar ta Labour ya kuma mai da martani ne dangane da wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda ke nuna wani sautin murya da yake ganawa da wani malamin majami'a, David Oyedepo, inda ya buƙaci da ya goya masa baya tafiyarsa domin ganin mabiya addinin Kirista a Najeriya sun mara masa baya don samun nasara a zaɓen da aka yi. Obi ya kira ga 'yan Najeriya da ma al'ummar ƙasa wajen su roƙi jam'iyyar APC da ta daina ɓata masa suna. To shi ko wani ƙwararre a ɓangaren sha'anin tsaro a nan Kano, Dr. Yahuza Getso, ya bayyana buƙatar da ke akwai na inganta tsarin tsaro na al'ummar gari da magance matsaloli da suka shafi ƙalubalen tsaro a cikin al'umma. Dr. Getso ya yi wannan kiran ne yayin tattaunawarsa da Arewa Rediyo ta wayar salula, inda ya bayyana cewar akwai buƙatar kyautata alaƙa tsakanin jami'an tsaro da na hukuma da kuma na jami'an tsaro na sa kai domin kyautata yanayi na samun bayanan sirri da kuma yin aiki da su. Bugu da ƙari, ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su bullo da tsarin nan na inganta tsaro a kan tsakanin iyakokin ƙananan hukumomi ta hanyar ba da horo na musamman ga farauta da kuma jami'an tsaro na sa kai domin inganta tsaro a dukkanin lokuta.
A inganta mu'amala a tsakanin jami'an tsaro da kuma shugabannin al'umma. To amma akwai buƙatar ya zama zukatan matasa sun ƙarfafa da cewar dole ne sai sun tsaya sun ba da gudunmuwa wajen kare garuruwansu. Ya zama akwai kwakwarar yawan tattaunawa da zaman jeren giya tsakanin al'ummun yankunan ƙananan hukumomi na ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma a tsakanin musamman mazaɓu waɗanda suke kan iyakoki, domin sa ido akan hanyoyi da ake iya bi na saɗaɗa, domin tabbatar da cewar koda irin hakan ta faru, ya zama su irin waɗannan masu laifin ba a bar su sun sha sun kai da gwadansu ba.
Daga ƙarshe, Dr. Yahuza Getso ya yi kira ga gwamnati da ta baiwa waɗansu zaɓaɓɓun mutane damar mallakar bindigogi domin yin amfani da su a matsayin kare kai. To nan kuma kimanin mutane 46 ne suka mutu a yankin Umojidi da ke Etefa a Doka na ƙaramar hukumar Otukpo na jihar Benue a ranar Talata bayan da wasu mahara ɗauke da makamai suka yi wa garin dirar mikiya. Shugaban ƙaramar hukumar Otukpo, Bako Eje, wanda shi ma aka halaka ɗansa harin na baya-bayan nan, ya ce 'yan bindigar sun sake farwa ƙauyen ne a daren jiya sa'o'i 24 bayan harin farko da suka kai, inda ka sake buɗe wuta kan mazauna yankin. Eje ya ce zuwa yanzu an gano gawarwakin mutane 46 yayin da mutane da dama suka yi batan dabo. Shugaban ya ce ɗansa da sauran 'yan uwansa sun mutu sakamakon harin na baya-bayan nan wanda ya faru da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Laraba, yayin da masu zaman makoki ke jimamin waɗanda aka rasa tun da farko. Dakarun sojin ƙasar nan sun yi nasarar ceto mutane 118 da aka yi garkuwa da su a sansanin 'yan ta'adda, yayin da suka halaka 'yan ta'adda guda 48 a aron gama daban-daban da suka yi da su, tare kuwa da kama masu garkuwa da mutane guda tara. Kazalika sun kama mutane 11 da ke taimakawa 'yan ta'adda ɗauke da tsabar kuɗi naira miliyan 2.300 wanda jami'an da suka ƙwace daga hannun waɗanda ake zargi masu kaiwa 'yan Boko Haram kayayyaki ne a ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno.
Daraktan sashen yada labarai na rundunar, Manjo Musa Dan Madami, wanda ya bayyana haka Abuja, ya bayyana cewa 'yan ta'adda 974 da suka haɗar da manyan maza 77 da manyan mata 364 da kuma yara 533 daga yankuna daban-daban a jihar ne suka miƙa wuya ga dakarun sojin Najeriya. Ya ƙara da cewa dukkan kayayyaki da aka ƙwace da kuma 'yan ta'adda da ake tsare da su da kuma mutanen da aka ceto, an miƙa su ga hukumomi da suka dace domin ɗaukar mataki na gaba. Ta nan kuma shalkutar tsaro ta ƙasa ta bayyana masu kiraye-kirayen kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar na matsayin abin takaici, wanda kuma ci karo da tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na shalkutar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai kan ayyukan soji a faɗin ƙasar nan ranar Alhamis Abuja. Dan Madami ya ce masu kira da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya suna ƙoƙarin kawo karan tsaye ne kawai ga tsarin demokuraɗiyya. Ya ƙara da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar nan bai wani tanadi na kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ba. Dan Madami ya ƙara da cewar sumaman da dakarun soji suka gudanar na Operation Safe Conduct wanda aka gudanar a lokacin zaɓe ya haifar da ɗa mai ido da dama. Tunan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta buƙaci gwamnatin jihar ta biya ma'aikata da aka dawo da su bakin aiki haƙƙinsu a sakamakon yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Shugaban ƙungiyar a jihar, Kwamar Ayuba Magaji Suleiman ne wannan kira cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a Kaduna. Ya koka kan cewa malamai da aka dawo da su bakin aiki sun kasance cikin waɗanda wancan lunkunci da ba yake da kyakkyawan nazari ba ya shafa, wanda kuma ya sanadiyar jefa mutane da dama cikin matsin rayuwa tare kuma da kunci na yau da kullum. To nan gaba kaɗan za a yadda mutane ke shiga ƙarƙashin bishiya domin samun sanyi kenan ko kuma inuwa saboda tsananin rana a yau da aka fuskanta nan birnin Kano. To nan kuma an ji hankalin kafofin yaɗa labarai da su bullo da shirye-shiryen wayar da kai da za su riƙa yin tsokaci kan muhimmancin biyan haraji. Kiran ya fito ta bakin Dr. Zaharaddin Salisu Mai Goshi, wanda ya kasance malami a sashen koyar da akantanci na Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Yaya wani taron ƙarawa juna sani ne ɗaya da aka shirya manema labarai kan muhimmancin biyan haraji. Taron ƙarawa juna sanin wanda Afropolitan Media Limited ta shirya haɗin gwiwa da hukumar kuɗaɗen shiga ta ƙasa a nan Kano. Dr. Mai Goshi ya bayyana cewar muhimmancin samar da shirye-shiryen wayar da kan jama'a kan muhimmancin biyan haraji abu ne da ba zai misaltu ba, kamar yadda yau manoma labarai ƙarin haske.
'Yan jarida suna taka rawa sosai wajen ilmantarwa da wayar da kan jama'a akan meye harajin ma kansa, sannan kuma meye muhimmancin biyan haraji, sannan kuma me yasa gwamnati take neman haraji domin ta yi amfani da shi wajen yin abubuwan da za su taimaka wa 'yan ƙasa, wajen yin ayyukan da za su taimaka a bunƙasa tattalin arziki da abubuwa irin wannan. To 'yan jarida suna da rawa sosai wadda za su taka domin a wayar da kan jama'a su san muhimmancin haraji. 'Yan jarida ana tsammanin ya kasance cikin mutanen da za su taimaka wajen wayar da kan al'umma.
Daga ƙarshe Dr. Mai Goshi ya bayyana cewar hadafin taron ƙara wa juna sanin shine kafafen yaɗa labarai su riƙa taka muhimmin rawa ta ɓangaren tattara haraji da kuma yin amfani da shi a Najeriya. Majalisar Wakilai ta umarci hukumar raya yankin Niger Delta NDDC da kada ta fitar da naira biliyan 15 daga cikin lalitar ta kamar yadda gwamnatin tarayya ta nema daga wajenta har sai majalisar ta amince da kasafin kuɗin hukumar. Daukar matakin ya biyo bayan wani ƙuduri da ɗan majalisa Unyime Idem ya gabatar a gaban zauren majalisar, inda ya ja hankalin majalisar kan buƙatar da gwamnatin tarayya ta aike hukumar da ita. A bisa roƙon da gwamnatin tarayyar ta yi, kuɗaɗen da aka buƙaci ta fitar wanda hukumar nan ta EFCC ta bankaɗo sa hukumar za a yi amfani da su ne wajen gudanar da wasu shirye-shirye na bada tallafi ga jama'a ba tare da an shigar da kuɗin cikin ƙunshin kasafin kuɗin hukumar ba. Majalisar Wakilan ta bayyana cewar fitar da kuɗin ba tare da shigar da su cikin kasafin kuɗi ba abu ne da zai kasance haramtacce wanda baya bisa kan doka. To ƙarfe 5 da mintuna 10 unguwar Gwangwazo da kuma kan Karofi dukkaninsa a cikin birnin Kano. 4 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. To daga ƙetare, fara daga nahiyar Afirka, mataimakin shugaban ƙasar Zimbabwe Constantino Chiwenga ya bayyana cewar ƙasar ta niyyar bullo da ta doka wacce za ta haramta wa wasu ƙasashe ɗaukar jami'anta a matsayin ma'aikatan lafiya. Matakin da yana da manufar daƙile ƙaurar ƙwararrun ma'aikatan lafiya da ake samu daga ƙasar zuwa wasu ƙasashe na ƙetare a wani ƙoƙari na ganin inganta tsarin kiwon lafiya na ƙasar.
Mr. Chiwenga, wanda kuma shine ke riƙe da matsayin ministan lafiya na ƙasar, ya bayyana cewa rashin ƙwararrun ma'aikatan lafiya da ake samu wata babbar barazana ce ga kula da lafiyar ɗan adam. Sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci takwaransa na ƙasar China Xi Jinping da ya maido da Rasha a cikin hayyacinta saboda mamayar da ta yi a ƙasar Ukraine, yana mai yin kira ga ƙasar ta Sin da ta kaucewa miƙa makamai ga ƙasar Rasha. Shugaban na Faransa, wanda ya fara ziyarar aiki ta kwanaki 3 yau Laraba a China, ya bayyana matsayarsa ƙarara kan cewa yana ƙoƙarin shawo kan ƙasar ta China domin ta janye goyon bayan ta ga mamayar da Rasha ta a Ukraine. A wata gana da shugabannin biyu suka fara a birnin Beijing, Macron ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa shugaban ƙasar ta China Xi Jinping zai iya maido da Rasha cikin hayyacinta tare da shawo kan masu ruwa da tsaki domin shiga tattaunawar sulhu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ɓangaren na kasuwanci, kamfanin sayar da kayayyakin abinci na BUA ya ce ya samu ribar kaso 31% bayan cire kuɗaɗen haraji da aka yi a ƙarshen watan Disambar bara, wanda hakan ke nuna cewar kamfanin ya samu karuwa fiye da ta shekarar 2021. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin rahoton ƙididdigar kuɗi na kamfanin wanda hukumar hada-hadar hannayen jari ta ƙasa ta tattara. Ribar da kamfanin na BUA ya samu bayan cire haraji ta kai naira miliyan 91,000 da miliyan 300.
Za ku saurari labarin wasanni.
Frank Lampard ya dawo horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea har zuwa ƙarshen kakar wasanni a yau bayan da ƙungiyar ta sallame shi daga horas da ita sama da shekaru 2 da suka gabata. Lampard, wanda gwarzon dan wasan ƙungiyar Chelsea ne a baya, horas da ƙungiyar tun daga Yulin shekarar 2019 zuwa Janairun 2021 bayan da aka maye gurbin sa da Thomas Tuchel. Mai horarwas mai shekara 44 a duniya ya karɓi ragamar ƙungiyar ne bayan da ƙungiyar ta sallami mai horaswar ta Graham Potter a ranar Lahadi, wanda ƙungiyar ke kasan teburin gasar Premier.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
A yayin da tsananin zafi a nan jihar Kano ya kai ma'aunin Celsius 41 a yau, al'umma da dama na neman inuwa a ƙarƙashin bishiyoyi domin kare kansu daga ƙonewar ruwan jiki da ma sauran wasu matsaloli da suka shafi lafiyar jiki. Idan za a tunawa, hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi gargaɗin yiwuwar samun tsananin zafi, ta shawarci al'umma da su rage yawan shiga rana. Wasu daga cikin al'ummar gari da Arewa Rediyo ta gana da su sun ce suna zama ƙarƙashin bishiyoyi ne har zuwa lokacin da rana za ta faɗi, lokacin da za su iya buɗe baki, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Gaskiya abin da yasa ban shiga rana ba daga shekaran jiya zuwa jiya da yau, gaskiya rana ta buɗe sosai, don a taƙaice a yanzu haka ma makogwaro na ya bushe. Shi yasa dole na zo na samu gindin bishiya inda iska take dan kadawa, nake dan jin sa'ida, nake dan shan iska.
Sai an sha ruwa za ka bar nan ko koya abin yake?
A sai an sha ruwa, na yi tarawi, na nutsu, jinin jikina ya dawo, ido na ya fito ya buɗe garau.
Eh, ina sana'an adaidaita sahu gaskiya.
Amma ka aje babur ɗin ka shigo inuwa?
Wallahi saboda ranan yayi yawa kuma ba wani aiki, fasinjan ba sa fitowa saboda zafi. Wallahi azumin ne dai sai godiyan Allah.
To sauro ga baki ɗaya, da haka ne labaran na wannan lokaci zo ƙarshe, sai dai kafin da ya sallama ga bitar kanunsu. Mutane 46 ne suka gamu da ajalinsu sakamakon wani sabon harin 'yan bindiga wani ƙauye da ke jihar Benue. Dakarun sojin ƙasar nan sun kuɓutar da mutane 118 da aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci gwamna El-Rufai na jihar Kaduna da ya biya malaman da aka mai da su bakin aiki albashinsu. Da ƙetare, ƙasar Zimbabwe za ta haramta wa ƙasashe ɗaukar jami'anta a matsayin ma'aikatan lafiya. Tun rani ake sabo da mai fito. Tun rani ake sabo da mai fito, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma'a.